Littafin Amana Ta Ce kashi na 13. Bayan ya dawo daga sallah ta ba su abinci da aka kawo musu ya ci. Kwanansu 3 aka sallame su. Duk wani hidima Auwal shi ya yi musu har aka sallame su. Kwanaki sun tafi, Amar ya daina ganin fuska a gun Auta, ta daina shiga harkansa, duk Amar ya fita hayyacinsa. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Ya rame ga damuwa ta masa yawa, Auta ko bata ma san yana yi ba. Yau take Friday, ta fito daga gidan Anti Mamu ta kai musu ziyara. Tana Nafe ta lura da wani mai jar mota yana bin su a baya har suka iso ƙofar gida. Suna ta sallama mai Nafe tana sallama mai Nafe za ta shiga gida. Sallama ya mata, "Assalamu alaikum," cikin murya mai daɗi kamar ana busa sarewa ya mata sallama. Auta kamar za ta shiga gida, amma sanin muhimmancin sallama ya sa ta amsa ba tare da ta juya ba. Cikin salo da hikima yake mata magana wanda sai da ya sa ta juyo. Hira ya soma yi mata tana ‘yar dariya. Sun daɗe a gun sosai sai da ya mata sallama zai tafi. Tana juyowa Amar ta gani idonsa cike da ƙwalla, abun gwanin tausayi. Auta ko kallo ba ta yi masa ba, ta bi ta gefensa ta wuce abunta. Ni kan na ce autar kan nan anya ita ce kuwa? Soyayya fa muke yi da ke Auta. Ko ban gaya miki cewa ina son ki ba, ina son ki. Soyayya ce mai ƙarfi ta ƙullu tsakanin Auta da Adam. Abun ba a cewa komai. Amar ko ya dawo so silent, komai ya cakule masa ga son Auta da ke barazanan da zuciyarsa. Kar ku manta fa wannan tunani muke yi kafin a ci gaba da karatu, saboda kun san mun wuce gaba ne kuma ga baya ba a yi ba, amma ba laifina ba ne, littafin ne a haka. Ita kuma wannan salonta kenan, kun gane? Yanzu dai ina muku tunanin abun da ya faru a baya ne, saboda kun san Munisha ta je ta yi hatsari. Sannan kuma already ita ce ta juya wa zai Auta hankali akan cewa idan Amar ya ce yana son ta, kar ta amince masa. Ina fata dai kun fahimce ni. Na gode, daga ni naku Ɗan Bello. Ya rame ga damuwa ta masa yawa. Auta ko bata san ma yana yi ba. Yau take Friday, ta fito gidan Anti Mamu ta kai musu ziyara. Tun tana Nafe ta lura da wani mai jar mota yana bin su a baya har suka iso ƙofar gidansu. Tana sallama mai Nafe za ta shiga gida. Sallama ya mata, "Assalamu alaikum," cikin murya mai daɗi. Da kamar ba za ta saurare sa ba, sai kuma saboda darajar sallama ta amsa masa. Ya amsa mata ba tare da ta amsa masa ba tare da ta juyo ba. Cikin salo da hikima ya ke mata magana wanda sai da ya sa ta juyo. Hira ya soma yi mata tana ‘yar dariya. Sun daɗe a gun sosai sai da ya mata sallama zai tafi. Tana juyowa Amar ta gani idonsa cike da ƙwalla, abin gwanin tausayi. Auta ko kallo bai ishe ta ba, ta bi ta gefensa ta wuce abunta. Ni kan na ce autar da shina ne kuwa wannan? Allah sarki soyayya tana ta wahalar mana da jaruminmu. To soyayya kenan. Abun sai addu'a. Munishat ko duniya ta yi daɗi yanzu ta samu wata ƙawa mai suna Shortly. Ita ta ƙara buɗewa Auta ido har harkan gabansu kawai suke yi, su suka sani. Suna gun malamai kala-kala don sun samu samari masu kuɗi. Ayyan kuwa duniya ta masa ƙunci sam Ayyan kuwa duniya ta masa ƙunci sam, Mom ta kasa fahimtarsa. Gashi yau saura 3 days ya koma ya dawo daga school, duk ya gama school.
Duk baya jin yanayin hankali a jikinsa. Ya yi nadamar abin da ya aikata. Yanzu a shirye yake ya bi duk wani hukuncin da mom da ta ɗauka a kansa. Alhamdulillah, lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Wannan kenan. To yanzu baya mun dawo daga tunanin da muka tafi, yanzu mun dawo asalin cikin labari. Ya kamata kowa ya gyara zamansa domin ya ji ya za ta kasance. Na gode. Yaro ne ya sallama, aka amsa masa, ya ce wai ana sallama da Zainab a waje. Ta ja tsaki cike da takaici. Auta ta ce ka je ka ce waye ne. Yana fita ta kama gunguni ita kaɗai. Ni wannan Adam ɗin ya dame ni, ya takura ma rayuwana. Haushi ma yake bata yanzu. Yaro ne ya sake dawowa ya ce wai in ji Adam ta ce ka je ka ce masa bata nan. Yaro ne ya tafi bai kuma dawowa ba. Auta ta yi kwanciyarta tana mai tuna abun da ta yi ma Amar. Ƙwalla ne ya cika mata ido. Tabbas bata kyauta ma Amar ba. Ta zama butulu, ta zama butulu. Ta yaya ma hakan ta faru har na aikata masa hakan? Ya zama dole in ba su haƙuri don Amar shine jigon rayuwata da farin cikina. Kuka ne ya ƙwace mata tana mai tuna iyayenta. Addu'a ta yi musu da fatan Allah ya musu rahama. Munishat tana isa gida, ɗakinta ta shiga ta kwanta a bakin gado. Kuka ta ci mai isarta, tana da na sanin abin da ta aikata. Ta ce ya zama dole ta nemi gafaran su Auta. Matsawan in ba haka ta yi ba, Allah ba zai yafe mata ba, sannan Allah ba zai mata rahama ba don ta shiga tsakaninsu. Kwalbar asirin ta ɗauko ta ɓoye a hijab ɗinta ta nufi garden. Tana zuwa ta ɗau ƙaton dutse ta yi bismillah ta kwaɗa ma kwalbar. Nan take wani baƙin hayaƙi ya soma fita. Gurin ya fara jujjuya mata. Duk addu'o'in da ya zo bakinta take ta faffaɗa. Sai da ta tsuguna kafin zuwa jimawa ta daina ji. Da sauri ta miƙe ta nufi ɗakinta. Alwala ta yi ta fara sallah tana mai neman gafara a gurin Allah. Hajiya Mamu duk shirinta take na jiran dawowar Ayyan. Zan iya masa haƙuri matsawan zai bi umarnina da abin da zan shirya masa. Kausar ce ta iso falon ta ce mom, na gama duk aikin da kika sani. Okay. Wayarta ne ta fara ringing. Ayyan ke kiranta. Ba ta wani jin wani abu ba ta ɗauka da fara'arta ta ɗau ta yi sallama cikin ladabi ya ce mom, ina yini? Lafiya ƙalau, ya karatu? Alhamdulillah mom, na gama, yanzu result muke jira, nan da 5 days zan dawo. Alhamdulillah, Allah ya sa a ga sakamako mai kyau. Amin, ya amsa cike da murna. Ya kashe wayar yana mai tambayar kansa, anya kuwa yau mom ɗina ce ta amsa min magana kuma ba tare da ta nuna fushinta ba? Ya zama dole in yi amfani da wannan dama da wannan lokacin don in wanke laifina. Da wayannan tunane-tunanin ya yi bacci. Amar ne yake shago duk ya rame ya fita hayyacinsa. Waya yake yi da Auwal, sun jima suna ta hiransu, suna tattaunawa akan abun da yake faruwa sosai. Auwal ya ce masa insha Allah gobe ma ina hanya zan dawo, saboda ranar Friday akwai abun da nake so na yi. Cikin farin ciki Amar ya ce haba, eh insha Allah ina hanya. To Allah ya kawo ka lafiya. Amin. Ya kashe wayar. Auta ne take zaune ta gama aikinta da za ta yi. Wanka ta yi ta saka riga da siket English wear, sun mata kyau sosai. Tana zaune ta ji gabanta na yankewa yana faɗuwa. Addu'a ta soma yi. Amar ne ya shigo. Kai da ka ga yanayinsa ka san baya cikin hayyacinsa. Tun daga shago maransa ya soma murɗa.
Ya soma murɗa masa. Da ƙyar ya iya ƙarasowa cikin gidan. Yana shiga daidai ƙofar ɗakin ya zube yana fidda wani irin numfashi. Da sauri Auta ta yi kansa ta riƙe shi tana kuka tana cewa, "Yaya, yayana, don Allah ka tashi, ban son irin wannan wasan. Na san na maka laifi, wallahi na tuba, ba zan sake ba." Ina sai wani riƙon da ya yi mata. Numfashin shi ne yake fita sama-sama. In ka gansa ba za ka ce in ka je ka dawo za a gansa da rai ba. Wani ƙara ta sake daidai lokacin su Hajiya Mamu da Kausar da Munisha suka shigo gidan. Da gudu suka yi ɗakin ganin halin da yake ciki. Hajiya Mamu ta ce, "Munisha, sauri ki juya motar nan, za mu nufi asibiti da shi." Matan da ke gidan ita da mijinta suka shigo. Mijin shi ya taimaka mata aka sa shi a mota suka nufi asibiti. Daftar ranar suka samu. Daftar ranar da suka kawo shi ita suka samu a emergency, haka aka nufa da shi. Sun daɗe a kansa kafin dokta ta fito da alamar dariya a fuskanta ta ce ma Auta da Mamu su biyo ta ofis. Sai da ta zauna ta nuna musu kujera suka zauna. Ta kalli Auta ta banko mata wata harara. "Ke Zainab, wato ba kya jin nasihata ko? Anya kina tsoron Allah kuwa? Shin kin san haƙƙin aure a kanki kuwa?" Cikin faɗa take mata magana. "Zainab, ina tausayin ki. Zainab, ina tausaya miki." Auta kan in banda kuka mara sauti ba abun da take yi. Cikin ruɗuwa Hajiya Mamu ta ce, "Dokta, ni ban fahimci me kike nufi ba. Ina son ki min bayani yadda zan gane." Dokta bata ɓoye ma Hajiya Mamu komai ba. Ta sanar mata. Salati Hajiya Mamu ta sake. Ta kalli Auta. "Zainab, yaushe Ahmad ya zama mijinki?" Cikin kuka ta ce, "Mom, ni fa lokacin da muka kawo shi, dokta ne ta ce ni matarsa ce, shi ne na ce mata eh." Ban ɗauka abin da za ta faɗa min kenan ba. Ajiyar zuciya Hajiya Mamu ta sake, sa'an nan ta yi baya ni ma dokta yadda za ta gamsu. Dokta ta ce, "Na fahimce ku, amma gaskiya Hajiya, ɗanki na cikin wani irin yanayi, yana buƙatar aure don sperm ya masa yawa, saboda yanzu gaba ɗaya ya riga ya yi worse. Ku yi iya ƙoƙarinku kafin nan da 10 days ku masa aure. In ba haka ba zai iya faɗawa halaka. Gashi har sai da ya sumar da shi." Hajiya Mamu ta ce, "Dokta, insha Allahu za mu yi abin da ya kamata. Za mu yi ƙoƙari mu kalla mun yi auren insha Allahu nan da 10 days ɗin. Right now. Allah ya taimaka." "Amin," suka amsa. Fitowa suka yi daga ofis ɗin. Mamu tana ta nazarin waɗannan al'amarin, tana ganin haɗin da za ta yi. Allah ya sa su amince. Daidai lokacin Ayyan ma ya zo dawowa. Allah ya sa su bi umarninta. Ya Allah ka taimake ni akan wannan haɗin da zan yi na auren yaran nan, ka sa su amince. Taku a kullum Rash Kadam, ni kuma naku Ɗan Bello. Wannan kenan. Munishar da Kausar kullum suna hanyar asibiti. A ɗan kwanakin nan da suka yi suna zuwa asibiti, Munishar na shishigewa Auta ta kuma ba ta haƙuri akan abin da ya faru a baya. Kwanan Ahmad 2 a asibiti aka sallame su. Tunda suka dawo Auwal ke ɗawainiya da su, sam bai nuna gazawarsa ba. Yau Ayyan zai dawo. Mamu ta kira Kausar ta ce, "Ina son ki girki ma yayanki, yau zai dawo." Ta ɗauko wasu kaya masu kyau ta ce, "Ki sa wannan, za ki je ki ɗauko sa daga airport." Cike da ladabi ta amsa ta ce, "To, na gode Mom, Allah ya ƙara buɗi ya sa a fi haka, amin." Sai da ta gama girki kafin ta yi wanka ta sa doguwar riga ta ce, "Ba ƙaramin kyau kika yi ba." Ba ƙaramin kyau ya yi mata ba. Key ɗin mota ta ɗauka ta nufi ɗakin Mom. Da sallama ta tura ƙofar ta shiga ta ce, "Mom, mun gama girkin gaba ɗaya, mun jera su a inda ya dace, kuma Bros ya kira ni ya ce nan da 40 minutes jirginsa zai sauka. Ina son in je da wuri In ɗauko sa kar ya tsaya jira na. Mamu ta ce, "To sai kin dawo, Allah ya kare, banda tuƙin ganganci dai. Ki kula kin ji ko?" Ta amsa mata da to. Ta fito cikin nutsuwa take tafiya har ta isa Abubakar Tafawa Balewa Airport. Ba ta daɗe da zuwa ba aka sanar da jirgin 5 minutes jirgin UK zai sauka. Jirgi na sauka fasinja suka soma fitowa. Miƙewa na yi na je gurin, sai da mutane suka fara fitowa. Can ta hango Yaya Ayyan ɗinta cikin wata baƙar suit, ya yi masifar kyau, ya ƙara haske da ƙiba, sai dai ya dawo tamkar wani baƙo cikin zuciyarta. Nan take gaskiya Yaya Ayyan na ƙarshe ne. Duk macen da ta same shi ta ji daɗi. Yaya Ayyan yana matuƙar burge ni, amma kash zai yi wuya na saye zuciyarsa. Ayyan kuwa tunda yake saukowa ya ƙyalla idonsa a kan Kausar, sai da ya kusan suman tsaye dan shekara 2 da ya zuwa 3 da ya yi baya gari. Kausar ta ƙara cika, ta ƙara yin kyau sosai, tamkar ba ita ba ce. Ya ce, "Kausar, ina matuƙar son ki tun kina 'yar yarinya, amma na san mom da wuya ta bani ke." Daidai lokacin ya iso kusa da ita, sam ba ta san ya iso ba, ya hura mata iska a idonta. Wani sanyayyar ajiyar zuciya ta sake. A lokacin ta farga ya iso kusa da ita, matsowa ya dab da ita har tana jiyo fitar numfashin shi. Gashi duk ya cika ta da ƙamshin turarensa. Ayyan ya ce, "Kausar, me kike tunani haka?" In kaji yadda yake maganar, tamkar raɗa zai mata a cikin kunnenta. Cikin jin kunya ta ce, In ma babu okay. Trolley da ke hannunsa ta karɓa suka shiga mota. Tun a hanya Ayyan ke satar kallonta har suka iso gida. Munishat tana jin tsayuwar mota ta fito da gudu tana, "Oyoyo bros." Tana isowa suka yi shaking na hand ɗinsu suka nufi cikin gida. Sai da Ayyan ya huta Kausar ce ta yi serving ɗinsa. Bayan ya ci abinci ne ya shiga gida. Mom bayan sun gaisa da Mamu take tambayarsa, "Yaya karatu?" "Alhamdulillah, yanzu kan mun kammala, result ya yi kyau." Duka suka amsa da amin. "Alhamdulillah, Allah ya sanya alkhairi, amin." Mom ta ce, "Ayyan, ka je ka huta, zuwa dare ina son ganin ka, za mu yi magana." Ya amsa da to, ya tashi ya nufi ɗakinsa da Kausar ta gyara masa shi. Amar kan jiki alhamdulillah, har ya warware ya fara fita abunka da mai zafin nama. Yana zaune wayarsa ta yi ƙara, Hajiya Mamu ya gani, cikin girmamawa ya ɗaga wayar. Bayan sun gaisa Hajiya ta ce, "Amar, ya ƙarfin jiki?" Ya ce, "Da sauƙi." Ta ce, "Alhamdulillah. Yau in ka taso daga kasuwa ina son ganin ka da magariba." "To mom, zan zo in Allah ya kai mu." "Yauwa, na gode, sai an jima." Amar na sallar magariba ya zo gun Hajiya, sai da ya gaida mai gadi kafin ya shiga ciki. Munishat ya fara gani a falo. Yau kan cikin nutsuwa ta gaida shi, gashi ya amsa mata cikin fara'a. Kicin ta shiga ta kawo masa drink da abinci, ta ce, "Bari in kira maka mom ɗin." Bata jira amsar shi ba ta nufi sama. Tana zuwa ta sanar da mom Amar ya zo. Mamu ta ce, "Ki kai sa falon baƙi, can za mu yi magana. Sannan ki bi ki ma yayanku Ayyan magana, ki ce masa shi ma ina jiransa a can." Sai da ta faɗa ma Ayyan tukun ta sanar da saƙon mom wa Amar da ke ba baƙo ba ne, ya san falon ɗin. Sai ga Ayyan ma ya shigo, hannu ya miƙa masa suka gaisa. Mom ne ta shigo ita ma da sallamanta, suka amsa, ta nemi gu ta zauna. Nasiha ta musu sosai na shiga jiki, Sunansu ta kira ɗaya bayan ɗaya suka amsa. Ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "Na yanke hukuncin haɗa ku aure da ƙannenku." Cikin razana suka ɗago a tare suna kallon ta. Sake maimaita abun da ta faɗa ta yi. Ayyan, ta kanka zan fara. Ka sani tun lokacin da 'yar uwata take raye muka yanke alkawarin za mu haɗa 'ya'yanmu aure. Ina son in cika wannan burin namu, kuma bin umarnina shi zai sa na yafe maka akan abin da ka yi mini. Allah sarki, duka duka ɗan Bello, ni ma a nan zan dakata. Na gode.